One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Majalisar Wakilai ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da aiwatar da yarjejeniyar Samowa har sai an magance dukkan batutuwa na cece-kuce da ke cikin yarjejeniyar. Hakan ya biyo bayan wani ƙuduri na gaggawa wadda 'yan majalisa 88 suka ɗauki nauyin gabatarwa. Da ke gabatar da ƙudurin a ranar Talata a ƙwaryar majalisar, 'yan majalisa Aliyu Madaki, wato Madaki, ya ji hankulan al'umma, wato ya ji hankulan takwarorinsa a majalisar kan batun da ke nuna daidaiton jinsi tare da bayyana shi a matsayin wani tsarin da ka iya keta wato mutuncin al'ummar ƙasar nan. Majalisar ta kuma umarci kwamitocinta da su abin ya shafa da su binciki ƙudurorin yarjejeniyar tare da miƙa mata rahoto nan gaba. Takaddama dai ta kunno kai kan yarjejeniyar na Samowa da gwamnatin tarayya ta rattaba hannu da ƙungiyar tarayyar Turai, da da dama suka nuna rashin jin daɗin su kan yadda gwamnatin tarayya ta amince da batun da ya shafi auren jinsi, maɗigo da kuma 'yan luwaɗi a cikin yarjejeniyar. Yarjejeniyar ta Samowa ta haifar da cece-kuce a yanar gizo tare da wasu da dama da ke adawa da 'yanci, wato adawa da haka, wadda ya saba wa dokar hana auren jinsi wadda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya sanya wa hannu a shekara ta 2020 wato 14. A taron manema labarai a ranar Asabar, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu tare da takwararsa na ma'aikatar yaɗa labarai Muhammad Idris sun ce Najeriya ba za ta kulla wata yarjejeniyar da ta saba wa kundin tsarin mulki ba, kuma fahimtar addini, al'adu na al'ummar Najeriya abu ne da ke da muhimmanci. Bagudu ya ce Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar ne domin bunƙasa samar da abinci, haɓaka tattalin arziki da kuma sauran muhimman batutuwa da suke da alaƙa da rayuwar al'umma.
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifcewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.